Rufe muku manta ba, yau mun yi babban rashi. Ɗaya daga cikin manya-manyan malamai dattawa masu dawa ta suna wannan ƙasa, Sheikh Alhassan, Sheikh Sa'idu Alhassan Jingir. Su biyu suna da suna mai kama da ɗaya. In sun haɗu sai wannan ya ce babana, wannan ya ce babana, wata ran wannan ya ce ɗana, wannan ya ce ɗana. Da marigayi Alhafiz Sheikh Alhassan Sa'id da kuma Sheikh Sa'idu Alhassan, dukkan su manyan malamai ne, dukkan su makaranta Alƙur'ani mai girma. Da Allah ya karɓi ɗaya, shi da Dr. Alhassan Sa'id Adam Jones. To yau kuma mun tashi da rashin babban malami masanin fiqh da ilimin muka masu yawa, Sheikh Sa'idu Alhassan. Allah ya gafarta mishi, Allah ya lulluɓe shi da rahama. Wannan rashi ne da ya shafi kowane musulmi a wannan ƙasa. Sannan zuri'arsa da iyalai muna ƙara miƙa ta'aziyya, Allah ya ƙara ba da haƙuri, Allah ya sanyi zukatansu. Daga cikin
Kafin mu shiga tafsiri, za mu yi amfani da wannan kafa domin mu yi miƙa ta'aziyar mu ga al'ummar musulmi ta Najeriya gaba ɗaya da ma al'ummar musulmi masu magana da harshen Hausa waɗanda suka sha jin karatuttukan malamai a faɗin duniya, bisa rasuwar ɗaya daga cikin manyan malamanmu na wannan ƙasa waɗanda suka ba da gudunmawa mai tsoka wajen karantar da al'umma da kuma sanar da su sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah subhanahu wata'ala ya masa rasuwa a yau, shine Sheikh Sa'id Alhassan Jingir, a mataimakin shugaban majalisar malamai ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wacce take da hedikwata a garin Jos. Bawan Allah yana ɗaya daga cikin malamai na wannan ƙungiya tun lokacin da aka kafa ta har zuwa lokacin da Allah ya masa rasuwa. Yana ɗaya daga cikin waɗanda suka ba da gudunmawa wajen karantar da al'umma da yi musu wa'azi da dawo da al'umma zuwa gabin tafarkin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama, da faɗakarwa da jan hankali da tsoratarwa akan abin da ya shafi bida'a. Rayuwarsa gaba ɗaya a saninmu ya ƙarar da ita ne a wannan tafarki. Muna addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya karɓi baƙuncinsa, kyawawan ayyukansa da ya je da su Ubangiji subhanahu wata'ala ya karɓa daga gare shi, ya sa masa su a cikin mizanin kyawawan ayyukansa. Abinda ya kuma na kuskure Allah ya fi masa, ya gafarta masa. Abinda ya bari a bayansa kuma Allah ya alkinta masa su, ‘ya'ya da jikoki da almajirai da masoya da aminai, Allah subhanahu wata'ala ya ba su ladan haƙuri da juriya. Akwai
Muna miƙa ta'aziyya da jajantawa ma kanmu gaba ɗaya ta rashin wani babban malami da aka yi a garin Jos, Malam Sa'idu, Malam Hassan Sa'idu Hassan Jingir. Wannan bawan Allah ya yi fafutuka a rayuwa da yawa, ya kuma karantar da yawa. Tun da muka tashi muke buga-bugar karatu mun same su akan wannan hanyar. Allah Ubangiji ya karɓi shahadar shi, ya kuma gafarta masa kurakuransa, ya ba mu iyalansa haƙuri. Sauran 'yan uwa na kusa da na nesa muna ba su haƙuri tare da jajantawa. Allah Ubangiji ya gafarta masa, Allah kuma ya ba da haƙurin juriya. Musamman shi mataimaki ne, ina jin na biyu ga shi Sani Yahaya Jingir. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gafarta masa, shi kuma shugaba Allah ya ba shi haƙurin juriya da iyalansa duka. Ubangiji ya kai shi gidan rahama, ya sa lahirarsa ta fi nan, ya yafe masa kurakuransa, ya sa aljanna ta zamanto makoma. Mu da muke a raye tamu ce ta rage yanzu, amma shi ya gama kuma gaskiya da kyakkyawan zato da irin ayyuka, kuma gashi cikin watan Ramadan. Wannan.
Na alama ce ga wasu malamai da suke bayyana cewa mutuwa cikin watan Ramadan alama ce, saboda kamar an buɗe wa mutane ƙofar aljanna, an kuma rufe ƙofar wuta. Saboda haka suke ganin wanda ya mutu kamar an buɗe masa ƙofa ta shiga aljanna.
Yau kuma mun maraita da rashin wani jigo daga cikin jigajigan da'awar musulunci a Najeriya, ɗaya daga cikin makarantar Alƙur'ani kuma tsohon mai da'awa wanda tun bai da gemu yake da'awa har yau ya wuce shekaru 70 a duniya, Sheikh Sa'id Alhassan Jingir. Mun san shi a nan Sokoto domin an yi postin ɗinsa da shekaru masu ɗan dama yana karatun tafsiri a nan. Ni kuma shaida ne akan kyawun halinsa da daɗin mu'amalarsa. Duk sanda ya zo sai ya kawo min ziyara har gida, mun zauna, mun yi buɗin baki, mun yi fira, mun yi nishaɗi. Ni ma nakan je masaukinsa mu tattauna. Waɗanda suka yi mu'amala da shi da ɗaɗɗa ta da'awa kuma sun san shi da wasu halaye waɗanda ba kowane mai da'awa Allah ya azurta shi da su ba. Cikinsu akwai naciya da haƙuri. To za mu iya cewa ya share shekaru sun kusa 50 cikin da'awar musulunci. Muna roƙon Allah ya karɓa masa wannan aiki. Ayyukan sana alkhairi duka Allah ya rubuta masa su, ya karɓa masa su. Inda ya kuskure ko ya samu kasawa irin ta ɗan adam ko ya yi zamiya, Allah ya yafe masa. Mu kuma Allah ya jibince mu bayansa, ya kyautata mu bayansa. Allah ya jibinci iyalansa, ya sa a samu waɗanda za su ci gaba da da'awar musulunci a cikinsu.
Muna masu amfani da wannan dama domin mu isar da ta'aziyyarmu zuwa ga 'yan uwa musulmai na kusa da na nesa bisa babban rashi da aka yi na babban malami, Malam Sa'id Hassan Jingir, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi rayuwarsa. Mutumin arziki, dattijo, bawan Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ayyukansa, ya lulluɓe shi da rahamarsa. Gwagwarmayar da aka yi wajen tabbatar da sunna da yaɗa ta, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa. Allah ya mabayansa albarka. Wata rana muna tare da Malam Amina, sai ya ɗan jani gefe ya ce, "Zo in faɗa maka wata magana." Sai ya matso kusa da kunne na yana faɗa min yana hawaye. Ba zan iya faɗan maganar ba, amma dai wani sirri ne mai matuƙar muhimmanci wanda yake nuna ƙauna da soyayya da kuma girmamawar da za ka ga irin waɗannan dattijan suke ma waɗanda sun kai su zama jikokinsu maƙila misali. Allah ya lulluɓe shi da rahamarsa, Allah ya dada ayyukansa kuma ya mabayansa albarka.